Mu ji me za ka ce dangane da abin da mutane suke cewa.
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai na son yi gyara na magana ne na ɗora shi, Allah ne ya ɗora Abba. Amma dai muna ɗaya daga cikin tsani, kai ma Yusuf ina jin kai ma tsani ne, domin watakila a matsayinka na gogagge shi ka je ka jefa a ƙuri'a. Saboda haka dukkaninmu na mu tsani ne, Allah ya zai gwamna kuma yanzu ya zama gwamnan Kano, alhamdulillahi. Kuma ya zama gwamnan Kano a lokacin da ake buƙatar irin su wanda suke masu daraja wanda za su zo su gyara abubuwa. Kowa ya ga abin da muka yi a baya, kuma kowa ya ga abin da ya biyo baya shekara 8 ɗin nan. Wannan gwamnati ta kashe al'amura da yawa a jihar Kano, ta kawo mana talauci, ta kawo mana jahilci, duk makarantun mu gashi nan an rufe su, wasu ma an sayar da su. Abubuwa gashi nan dai ba a magana a jihar Kano, ga datti, ga ɓacin rai, ga kasuwanci ya mutu. Dukkanin wannan abubuwa abubuwa ne wanda suke masu na takaici. Kuma na son sanar da kai cewar a matsayina mutum ko soja ne ko farar hula ko a fati ɗinmu ko ba a fati ɗinmu ba, ba yanda za a zo a yi mulki a Kano a ce ban ce wani abu ba. In an yi daidai zan faɗa. Su ma wannan a matsayinsu na maƙiya ko masoya a farko suka zo suka mai da kansu maƙiya, ai ban yi shiru a kansu ba. Duk abin da aka faɗa ina da dama a matsayina na Rabi'u Kwankwaso ɗan jihar Kano, ina da dama da zan yi magana, kuma jihar mu ce, ba yadda za mu sake ƙyale mutane su zo su yi abubuwan da suka ga dama su kashe mana jiha. Yanzu an mai da jihar mu baya shekaru masu yawa baya. In ka duba ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, an ciyo bashi, bashi biliyoyin miliyoyi, babu abubuwa, babu kyau abin da ake ciki a halin yanzu. Har tausayawa shi gwamnan da aka zaɓa nake, yadda zai samu kuɗaɗe ya zo, tunda duk an kafa bankuna, bankuna na gida, bankuna na ƙasashen waje, duka an je an ciyo bashi, kuma duka kuɗin nan mu mun gamsu da cewar sace su aka yi, domin a ƙasa mu ga komai ba. Mu ga wani aiki da za a ce gashi an yi da shi ba. Kuma mulki ai dole da mutane za ka yi. Ni ma da na samu damar ne shekara 8 na mulki har waɗansu guraren, ai duk da su muka yi kuma aka samu nasara. Kuma Allah ya yarda wannan ma mun ga wani abu za mu sa baki, za mu sa baki na a gyara ko kuma a daɗa yi in an yi abu mai kyau. Saboda haka ba wai Abba kaɗai ne ba, kowane ne ya zama in Allah ya yarda in ya yi daidai mu ce ya yi daidai, in bai daidai ba mu gaya masa mu ce bai daidai ba. Tunda dai nan gaba ba za a samu wani wan mai zo ce zai yi shugabanci na gwamna a jihar Kano. Ko ka fi Rabi'u Kwankwaso shekara, to baka riga shi yin gwamnan ba. Saboda haka muke gode wa Allah da muka samu wannan dama, kuma dole sai mun tsaya mun jajirce, ba da ni kawai ba, har da kai, har da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Sai mun zo mun haɗa kai, mun ba da goyon baya, mun yi aikin da ya kamata, mu fitar da tsari. Yanzu na sami labarukan ƙasashe na zaɓa wa'anda muke ake bayanin suna abubuwa masu kyau. Yanzu akwai Rwanda. Rwanda 'yar ƙanƙanuwar ƙasa ce, ko wajen kusa da Kano ba ta yi ba. Amma ana ta samun ci gaba. Yanzu in Allah ya yarda a cikin azumin nan nake so in je in gano, kuma na tabbata shi ma gwamna zai samu lokaci ya je ya gano. Haka za mu je mu ɗauko samfur, mu zo mu kare Kano, mu tsaya mu jajirce. Duk wani shirman da za a yi a waɗansu gurare wa'anda na tabbata shirman za a yi watakila ma da ƙasa gabaki ɗaya, in Allah ya yarda ba za mu bi wannan layi ba kamar yadda muka yi a baya. Ko da muka tsaya muka yi aikin ilimi, muka yi aikin inganta tattalin arzikin al'ummarmu, muka zo muka gyara tsaro, muka kawo abu.